A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙasar jamhuriyar Nijar ta ba da sanarwar buɗe kan iyakokinta da Najeriya daga ƙarfe 12 na daren nan. Haka kuma gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin ta yi barazanar sokewa da korar duk wata ƙungiya mai zaman kanta da bata fito ta ba da bayanan kuɗaɗe da take samu da yadda take kashe su da kuma yadda take gudanar da ayyukanta a ƙasar ba.
Wasu akwai waɗanda ba ONG ba ne na kirki, na taimakon mutane ko na taimakon ƙasa ko na waye kan 'yan ƙasa. ONG ne na tada hankalin mutane, ana bi ta kansu ana yin ɓanna kala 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 kala. Baka san ba wane ne bayar da fonkin su, baka san ba me suke yi mishi, baka san ba wa.
Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma za mu kawo muku shirin yanayi da muhalli. Muna kuma nan tafe da karatu Alkur'ani mai girma daga bakin yara albarkacin watan Ramadan. To amma fa kafin waɗannan duka, sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. A yau Alhamis, sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken yana ƙasar Masar domin tattaunawa kan tabbatar da ƙoƙarin an tsagaita buɗe wuta a yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas, da samun sako waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza, da shigar da ƙarin kayan agaji zuwa Gaza domin taimakawa fararen hula Falasɗina da ke cikin tsananin buƙata. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce yayin da ya gana da shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi, Blinken ya tattauna yiwuwar dakatar da faɗan har tsawon makonni 6 da kuma sako sauran waɗanda aka yi garkuwa da su. Ha kuma an shirya cewa babban jami'in diflomasiyan na Amurka zai gana da wakilai daga ƙasashen Jordan da Saudiya da Qatar da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ƙasashe da dama sun shiga cikin tattaunawar makonni, suna neman hanyar da duka ɓangarorin biyu na Isra'ila da Hamas za su amince da ita don cimma sulhu a tsakaninsu. Likitoci a Boston na jihar Massachusetts da ke nan Amurka sun ce sun yi nasara aikin da shan kodar alade da aka canza ƙwayoyin halitta a jikin wani mutum majinyaci mai shekaru 62 da ke da ciwon koda a mataki na ƙarshe. Sanarwar ta yau Alhamis ɗin nan ta kasance karo na farko da aka yi da shan kodar alade zuwa wani mutum mai rai, a cewar babban asibitin Massachusetts. Ƙoƙarin da aka yi a baya sun haɗa da dashe na wucin gadi na ɓangaren jikin mutane da suke ba da gudunmuwa da kwakwalwarsu ta mutu, kuma ba a samu nasara ba a dashen zuciya guda biyu daga aladu. Likitoci sun ce majinyacin Richard Rick Slayman na Weymouth da ke Massachusetts yana samun sauƙi sosai bayan aikin da aka yi a farkon wannan watan, kuma ana sa ran za a sallame shi daga asibiti nan ba da jimawa ba. Jiragen yaƙin Rasha sun kai wasu hare-hare ta sama kan babban birnin ƙasar Ukraine a yau Alhamis, yayin da sojojin saman Ukraine suka ce sun harbo gaba ɗaya makamai masu linzami 31 da aka harba. Magajin garin birnin Kiev Vitali Klitschko ya faɗa ta manhajar Telegram cewa guzu-guzun rokoki sun faɗo a gundumomi da dama na birnin, inda suka afkawa gine-ginen gidaje da haddasa gobara da dama. Klitschko ya ce akalla mutane 10 suka jikkata. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa a kafafen sada zumunta a yau Alhamis cewa irin wannan ta'addanci na ci gaba da faruwa dare da rana. Zelensky ya yi kira ga abokanan hulɗar Ukraine da su goya musu baya, musamman na samar musu makaman kariya daga hare-haren samaniya. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani harin kunar bakin wake da ba a saba gani ba a birnin Kandahar na kudancin Afghanistan, wanda aka fi sani a matsayin hedkwatar siyasa ta Taliban, ya yi sanadin mutuwar mutane uku tare da jikkata wasu fiye da dozin da sanyin safiyar Alhamis ɗin nan. Hukumomin Taliban sun ce waɗanda abin ya ritsa da su sun taru ne a wajen bankin New Kabul da ke aiki a hukumance domin karɓar albashinsu lokacin da wani ɗan ƙunar bakin wake ya tayar da bama-bamai da ke ɗaure a jikinsa. Shaidu da jami'an yankin sun bayyana cewa an kai waɗanda suka jikkata zuwa wani asibiti na yankin, inda wasu suka samu mummunan rauni. Wani kakakin ma'aikatar harkokin cikin gidan Taliban a Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan, ya ce ana gudanar da bincike kan harin. Kawo yanzu da babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai mummunan harin bam ɗin. Bayan kwanaki na jinkiri, shugabannin Majalisar Dokokin Amurka sun gabatar da wani shirin kashe kuɗi na dala tiriliyan 1.1 ga tsaro da tsaron cikin gida da sauran shirye-shirye da sanyin safiyar Alhamis ɗin nan, wanda ya baiwa 'yan majalisar dokokin ƙasa kwanaki 2 don kaucewa tsaye da wasu harkokin gwamnati.
Majalisar Wakilan Amurka da ke da rinjayen 'yan jam'iyyar Republican za ta kaɗa ƙuri'a kan kunshin kasafin a gobe Juma'a, wanda zai bar wa Majalisar Dattawa mai rinjayen 'yan Democrat sa'o'i kaɗan su zartar da kunshin wasu ƙudurori shida waɗanda suka shafi 2 bisa 3 na dala tiriliyan 1.6 na kashe kuɗaɗen gwamnati na wannan shekara da zai fara aiki a ranar 1 ga watan Oktoba mai zuwa. A mako mai zuwa ne gwamnatin ƙasar Koriya ta Kudu za ta ɗauki mataki na ƙarshe na dakatar da lasisin ƙananan likitoci da ke yajin aiki, yayin da suka ƙi kawo ƙarshen yajin aikin da suke yi na tsawon makonni da suka ƙara yawa ga ayyukan jinya na ƙasar, kamar yadda jami'ai suka bayyana a yau Alhamis. Fiye da kaso 90 cikin 100 na ɗalibai likitoci da ƙananan likitoci masu neman ƙwarewa 13,000 ne suka kwashe kusan tsawon wata guda suna yajin aiki da nuna rashin amincewarsu da shirin gwamnati na ƙara yawan ɗaliban da ke neman shiga makarantun koyon aikin likitanci. Yajin aikin nasu ya janyo soke ɗaruruwan ayyukan tiyata da sauran ayyuka a asibitoci. Jami'ai a Koriya ta Kudu sun ce ya zama wajibi a samu ƙarin likitoci saboda Koriya ta Kudu na samun ƙaruwar mutane da ke tsufa cikin sauri, kuma adadin yawan likitoci da ke duba jama'ar ta na ɗaya daga cikin mafi ƙanƙanta a ƙasashen da suka ci gaba. Amma likitocin sun ce makarantun ba za su iya shawo kan ƙaruwar ɗalibai ba zato ba tsammani, kuma hakan zai lalata ayyukan kiwon lafiya a ƙasar.
Muhammad Hafiz Baballe kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma sai rahotanninmu. Wasu labarai da ɗumi su da muke samu na bayyana cewa ƙasar jamhuriyar Nijar ta ba da sanarwar buɗe kan iyakokinta da Najeriya daga ƙarfe 12 na daren yau, mako ɗaya bayan ɗage takunkuman da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ko kuma CEDEAO da kuma matakin da Najeriya ta ɗauka na buɗe dukkan iyakokinta da Nijar ɗin. Daga Maraɗi, Mansur Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan taron da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ta yi na ɗage takunkumin ECOWAS ko yawo a makon da ya gabata ɗin nan ne shugaban ƙasar Najeriya da ke da doguwar iyaka da ƙasar ta Niger, Bola Ahmed Tinubu, ya umarni da buɗe bododin ko kuma iyakokin da ke tsakanin shi da Niger ɗin, da kuma umarni da maidawa ƙasar wutar lantarkin da aka tsinke mata tsawon watanni da suka shuɗe sanadin juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023. Yanzu haka sanarwar da gwamnatin ƙasar Nijar ta fitar ta ce ta yi umarni da dukkanin gwamnonin da ke bakin iyaka da Najeriya da suka hada da Tawa, Maraɗi da Doso da su gaggauta buɗe bododi da ke iyakokin ƙasar ta Nijeriya da Nijar a daren yanzu Alhamis daga 12 dare a waye gari safiyar Juma'a 22 ga watan Maris 2024. Wannan sanarwa ta zo daidai da lokacin da al'ummar yankunan biyu suka da kufa wajen addu'o'in neman sauƙi kan lamarin da suke ciki na rufewar iyakokin da suke ma'amalantar juna a wannan wata na azumin Ramadana. Mansur Sani, Muryar Amurka, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Mansur Sani, har yanzu dai muna nan a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta umarci dukkan ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke ayyukan taimakon jama'a a ƙasar da su fito su bayyana adadin kuɗaɗen da suke karbowa da yadda suke sarrafa su da kuma yadda ayyukansu ke amfanar jama'a. Wata sanarwa daga ma'aikatar lamuran cikin gida ta ƙasar ta ce za a soke ko kuma korar duk wata ƙungiya wadda ta kasa wato ga wannan ka'idar, kamar yadda wakilin mu Haruna Maman Bako ya aiko mana da ƙarin bayani.
Yayin da hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar suka kididdige cewa akwai kungiyoyi masu zaman kanunsu, proje ko ONG da suka kai 3,257 a cikin ƙasar, sai dai sun ce waɗansu daga cikin ƙungiyoyin ba su gudanar da ayyukansu na ci gaban ƙasa ko na raya karkara. Hasalima waɗansu na abin nan da Hausawa ke cewa rijiya na badawa guga na janyewa, inda a wata ganawa da manema labarai Malam Sama'ila Idi Buzu, babban Takardar ofishin ministan cikin gida ya ce fa ko su dawo kan hanya ko kuma su sha bulala.
Ƙungiyoyin nan da suke nan a Niger suna aiki, ba duka ba ne wato suke yin abin da ake ce ma aikin a gaishe ka. Akwai waɗanda suke yi daidai wa daidai, akwai kuma waɗanda suka ɗan saki hanya saboda dokoki da hujjojin da sun kasa aka aza su, sun sake su, sun kama wani fanni wanda bai shahe su ba da sahe kuma bai shahe su ba da marice. Shine minista na cikin gida ya ce bai kamata mu bari abu ya zama kaman kara zube. Menene kara zube? A ce gwamnati yana kallo ana yin abin da bai kamata ba, ba a ja hankali ba. Me yasa za a yi jan hankali? Saboda in aka yi wanga jan hankalin, waɗannan ƙungiyoyin ba su tsaye da abin da suke nan suna yi ba, to abin da zai biyo baya shine ake ce ma bulala. Wato za a kawo bulala da ta kasance gare su insha Allahu na ko a tsaida su ko a kore su in ONG étrangère ne, ko kuma a kama waɗanda suke wannan aiki wanda ba mai kyau ba.
A cewar Alhaji Yusha'u, masanin harkokin NGO ko kuma ONG ko proje a jamhuriyar Nijar, yana ma ganin cewa an makara domin da dadewa ne ya kamata a gudanar da wannan aikin.
Ni na ga kamar an makarama da wannan aiki. Kasan ONG da kake gani wa'annan su ne duk suke hada masifar duniya wani biyu wasu. Akwai waɗanda ba ONG ba ne na kirki na taimakon mutane ko na taimakon ƙasa ko na waye kan yan ƙasa. ONG ne na tada hankalin mutane. Ana bi ta kansu ana yin ɓanna kala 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 kala. Baka san ba wane ne bayar da fonkin su, baka san ba me suke yi mishi, baka san ba wa suke. Wani ko biro bai da aiki ne ake yi wanda babu ka'ida. Ka lura ka gani ONG dubu nawa aka ce ke akwai. Kuma ni a gani na ai wannan abu da ya daɗe a ce an yi shi da ya hi.
Hukumomin da sun ce ba za su amincewa ba da embrace da ma'aikatar ministan cikin gida mai kula da NGO ko ONG ko proje din da waɗansu daga cikin suke yi, kamar yadda Malam Sama'ila Idi Buzu, babban magatakardar ofishin ministan cikin gida, yake cewa.
Ƙungiyoyi ne da suke tahiya ƙasashen waje, suna tahiya masu hannu ga shuni, suna samun abin duniya wanda za su zawa su yi ma mutane aiki da shi. To akwai da yawa daga cikin su, ba mu faɗi ba muka ce duk gaba ɗayan su. Cikin waɗannan kuɗaɗen da suke samuwa, dabar su yi shi cikin duhu, su amso kuɗin cikin duhu, su taho da su cikin duhu, su yi aiki da su cikin duhu, abin ya ƙare cikin duhu. Waɗannan ƙungiyoyin muka ce to ya kamata su yi komi cikin haske don saboda talaka ya gani ga ƙasa. Da rigar talaka ne ake yin rawai, kenan kuma ya gani shine alheri, shine muka ce ma transparency cikin tahiya na al'amuran ONG. A cikin wannan tahiya kuma ministan cikin gida na yau shine ke kulawa da ONG. Ya kamata OC waɗannan ONG su yi aiki gadan-gadan da ma'aikatu na minister cikin yau da gobe, duk bisa abin da ya shahi abin da ya gama mu tare cewa da tahiya da al'amuran jama'a. Mun haɗi kuma mun ƙara haɗi da cewa mun lura da waɗansu ONG da association wato suna abin da ake cema batali da dokoki. Waɗannan ONG su yi hattara, bai yiwa cikin ƙasa kuna cikin ƙasa ana aiki da ku, kuna aiki cikin ƙasa, kuna samun unwanin ƙasa da 'yan ƙasa, ya kasance kun ba ku aiki da dokokin ƙasa. Wannan minister bai yarda da shi, kuma an ɗauka umarni da yawa, kuma an ba da duka labaruka, kuma an a'aza duk inda ya kamata a nemo ire-iren irin waɗannan ONG da association, a san abin da suke kullawa cikin ba'ini, a san abin da suke kullawa ga hili.
Haruna Mamman Bako da Birnin Konni, sashen Hausa da Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Ta gaida Haruna Mamman Bako. Kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC, ana kuma iya zuwa shafukanmu na intanet a koda yaushe a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Dalla yanzu kuma lokaci yayi da za mu kawo muku shirin yanayi da muhalli.
Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da sake kasancewa da wani sabon shirin yanayi da muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Makonni 3 kenan shirin yanayi yake bibiyar batun samar da makamashi mai tsafta na girki, musamman ma la'akari da irin barazanar da amfani da makamashi mara tsafta yake haifarwa mata. A ci gaba da bibiyar gudunmawar da mata suke bayarwa a fannin sauyin yanayi don karin manufofin mata da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe watan Maris baki ɗaya. Yau shirin zai kai aya kan tattaunawa da wasu mata daga cikin gwamman matan da ke ba da gudunmawa a wannan fannin. Har yanzu muna tare da shugabar Arewa Women Initiative for Climate Change a WIFCA, Alawiya Baba Musa, wacce ta ce akwai dabarun da za su taimaka wa mata samun wasu nau'ukan makamashi masu tsafta masu rahusa wanda zai buƙaci koyo.
Akwai yadda za su canza tunaninsu. Na san matsi na rayuwa shi.
Ne yake sawa duk abin da ka san zaka yi, komai rashin tsaftar shi, amma in dai zaka rayu dole haka zaka haƙura, zaka yi amfani da wannan damar. To mu san yadda za a yi a matsayinmu na mutane mu tsaftace harkar makamashi. Akwai hanyoyi, ba zan ce suna da yawa ba, amma duk ƙanƙantar su da za a iya amfani da su ma ba masu tsada ba ne ba, dabaru ne na rayuwa. Idan ka same su za ka iya amfani da su, saboda lafiya an ce jari ce, tafi komai. Idan yau da wannan abin da kake yi aka zo aka ce lafiya taka da ta 'ya'yanka ta samu matsala, kuma kuɗin da zaka kashe wurin neman wannan lafiya ya fi wanda zaka kashe yanzu ka samu wata hanya mafi sauƙi da zaka iya amfani da ita wurin kawo canji ga shi makamashi mai tsafta da zaka iya amfani da shi ko ga kai ko ga iyalinka. Kuma media, 'yan jarida, kuna da babban rawar takawa wurin kira ga babban murya, tun da ku ne in kuka yi magana za a iya cewa duka duniya za ta ji ku a lokaci ɗaya. To idan kuka fito da matsala a cikin gidaje yake faruwa, to bai fito wajen gida ba, don haka bai shafi mutane da yawa ba a ganin su. Amma ni a gani na, tunda duka iska ɗaya muke shaka, kowa yana da rawar da zai taka. To ku in kuka fito da matsalar, kuka buɗa ta, kuka gaya wa duniya, duk da ana kawo ɗauki, ɗaukin da za a kawo zai fi fiye da abin da ake yi a yanzu.
Kin yi bayani cewa akwai wasu dabaru da za a iya amfani da su a madadin waɗannan dabaru da mutane suka bijiro musu. Irin waɗannan dabaru da kike magana a kansu, dabaru ne da mutane za su iya sarrafa abin shi a gida, ko kuma a'a dole sai sun sa kuɗi sun saya? Kuma fahimtar yadda ma za su samu wannan makamashi mai tsafta ɗin hanya ce mai sauƙi da za su iya koya, ko kuma za a iya koya musu cikin sauƙi?
Eh, gaskiya hanya ce mai sauƙi, kuma koya ma za a koyi su cikin sauƙi, amma kin san ba za a iya cewa kowa da kowa za a koya wa yayi a gida ba, sai dai kamar yadda za ki ga yawanci su NGOs da ake ce musu, su yanayin taimakon da suke badawa, za a iya samun unguwa-unguwa kafa kwamiti, shi a kwamiti ɗin nan mutane nawa, musamman mata nawa kuka ga za mu iya taimakawa mu koyawa wannan. Idan an koya musu, akwai abin da muke cewa charcoal briquettes a misali, ba wai wani abu ne da za a ce yana da tsada, a'a, duk wata shara da take cikin unguwa, yara da suka saba tsinto wannan bololin na robobi, to shi ma za a iya saka su su je su samu ko ɓawon rake ko wasu dai wannan wata shara da ake samu ko a gona, to da shi za a iya zaunawa duk a koya wa mutane yadda za su yi amfani. A ƙarshe za su ga ya fita kamar gawayi, gawayin dai da ake zuwa a siya. To kakin ga tsadar shi ba za ta kai wancan wanda ake siya ba. Sannan at the same time shi wannan in an ƙona baya hayaki. Dama cutarwar ai hayaki ne da yake fita, to in ka ƙona wannan ba zai yi hayaki ba.
Haka.
Taimako ne ba mai yawa ba da kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin ganin an samu matsaya da mafita.
Haka.
Su dai gaskiya ina jin daɗi ko yaushe al'umma kika je musu da wani abu da zai kawo musu ci gaba, za ki ga suna ba da haɗin kai fiye da yadda mutum ma ya yi tunani. Kawai dai za su yi ƙorafi su ce miki gwamnati ba ta mana komai. To muna ƙoƙarin mu nuna musu ai ba komai ne gwamnati za ta iya yi ba, kai ma kana da taimakon da za ka iya wa kanka kafin ka jira gwamnati.
Ana ta ɓangaren kuma, jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya na sauyin yanayi a Najeriya da Nijar, Malama Binta Mustapha, ta ce akwai buƙatar al'umma ta fahimci illar amfani da itace ko kuma makamashi mara tsafta wajen girki, domin yin hakan zai rage sare itatuwan da ke kare muhalli.
Ya kamata kullum yanzu mu kam gwamnati ta ware wasu kuɗi da tallafi da za ba baiwa matasa na zuwa irin wa'annan guraren. Ba kawai ba a ba da kuɗi a ba 'yan siyasa ko kuma abin da a'a, a ba mata irin wanda kullum muna tare da wayannan matasan, mun san matsalolinsu, mun san abubuwan da suke zama musu kamar kalubalai, challenge. A nemi matasa wanda suke ba lalle ba Abuja ko a Lagos ko a Niamey ko a Zinder, waɗanda da gaske suna kanta wayannan kalubalen da muke faɗi. Sai ku ga an samu wani kirkira da ba taɓa tsammanin shi ba zai fito daga Afirka, daga wa'innan garurukan da muke faɗi. Yanzu aka zo kan Electric vehicle. Akwai wanda a duniya ma an san shi.
Jelani Aliniu.
Jelani. Ya kamata a ce wa'annan yanzu sun zama kamar mentors ga matasa. Wa'annan su ne solutions da muke buƙata. Mai yanzu ta yi tsada. Ana faɗi an ci da tallafin mai. Kenan these are things that they can create job opportunities, kuma is good for our environment.
Daga yaushe kika fara wannan aiki, kuma ya zuwa wannan lokaci kamar wasu ayyuka kika aiwatar a Najeriya, kuma wasu ayyuka kika aiwatar a Nijar?
To, alhamdulillah, ni kam a cikin ikon Rabbil Alami tun 2009 babu shekaran da ake yi World Environment Day da ba.